لا ينسى شاء ومن شاء أنساه، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع أن الخطأ به ونسيان معه، وآله وصحبه ومن تلا مع السلام ما ارتقى إلى العلا. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan masallaci mai albarka, masallacin da mu'assas ɗin shi shine babban shehin malami, malaminmu kuma uba a gare mu, Dr. Ibrahim Disina, a wannan gari mai albarka, garin Disina, a wannan jiha mai albarka, jihar Bauchi. ‘Yan musulmi, yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Abinda ya rage mu daga watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai falala da daraja, duka bai wuce kwana 9 ba zuwa 10. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Wanda yayi daidai da yau muna 1 ga watan 3 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2024. Yanwa musulmi, mu a yau ta yi magana ne akan wani babban al'amari, wani abu wanda ba wanda ake samu da shi illa wanda yake da imani, mai cikakken imani, wanda ya yadda da Allah ya mayar da al'amuran shi ga Ubangiji, shine zai samu irin waɗannan abubuwa kuma ya samu sauƙin rayuwa, kuma Allah ya kawo mai sauƙi. Wannan hali da muke ciki, ya ku yan uwa musulmi, dukkanin wani abu da muka gani hukunci ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya riga ya kaddara abinda zai riga zai faru a rayuwarmu, ko mun su ko mun ƙi, dole babu makawa wannan tsadar rayuwa sai an yi ta. Allah ya riga ya hukunta, ya riga ya kaddara cewa wannan lokacin ga irin tsananin rayuwa da za mu shiga a ciki ne. Shi yasa dukkanin wani abu na mumini da ya samu mumini, in alkhairi ne to ya gode ma Allah, in kuma wani abu da baya da kyau ya same shi, musamman irin na tsananin rayuwa, to ya yi hankuri, zai zama alkhairi a gare shi. Ya ku yan uwa musulmi, kada mu manta daga cikin ayoyin Alkur'ani wayanda a koda yaushe yana da wahala ka ga mutum musulmi bai haddace wannan aya ba, shine inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Alƙawalin Allah, ya ku ibadallah, ba alƙawali bane irin alƙawalin mutanen banza, ba alƙawali bane, abu ne wanda idan Allah ya faɗa zai tabbata, ko ma ya tabbata za a ce. Allah ya riga ya gaya muna, amma innal insana kana zaluman jahula. Mun manta da wannan aya, mun manta da abin da Allah ya muna alƙawali a kai dai, cewa duk yadda tsanani yayi sauƙi na nan tafe. Duk idan kaga tsanani yayi yawa, rayuwa ta yi tsada, to ka tuna da cewa inna ma'al usri yusra. Tsanani idan yayi yawa, Allah ya ce sauƙi na nan tafe. Mu yi imani da wannan magana da faɗa Allah subhanahu wata'ala da ya ce mana sai ja'alullahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce zai sanya bayan tsanani, Allah ya ce zai sanya mana sauƙi ya zo. Da haka matsayinmu na musulmai wayanda suka yi imani da Allah, mu yadda da cewa sauƙi na nan tafi a rayuwarmu tun da tsananin ya zo. ‘Yan musulmi, ɗabi'a ce ta mumini na ƙwarai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya juya muna baya saboda rashin gode mai da ba mu yi. Za ka ga mutum a gidan shi ya samu abin da zai ci, Allah ya ba shi kuɗin da zai iya sayan shinkafa a ci a gidan shi, Allah ya ba shi kuɗin da zai iya sayan gero a yi kunu ko a yi abinci a ci ko masara.
Amma daga ya ƙare aka ci wannan abinci, maimakon ya yi gode ma Allah, ya hamdala da ni'imar da Allah ya mai, ya ciyar da shi, wani na can baya da abin da zai ci, amma sai ya godiyan mai, ya koma yana zargin wani shugaba, yana zargin wani ɗan adam wanda ba shi ke ciyarwa ba kuma ba shi ke ba shi ba. Ya tuna daga cikin bayi akwai wanda unguwarsu ɗaya, akwai wanda makwabcin shi ne, yau ba a yi abinci a gidan shi ba, amma kai an yi abinci a gidanka, sai ka gane Ubangiji ne, sai ka gode mai, sai ya ƙara ma. Amma mafi yawa rashin godiya, ƙarancin godiya ya yi yawa a cikin mutane. Babu yadda za a yi ba mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala sannan mu samu sauƙin abubuwa. Da haka ya ku uwa musulmi, mu sani annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya muna, ya ce: "Law kana al'usr fi juhurin latabi'ahu al-yusr." Annabi ya ce wallahi da a ce tsanani zai shiga ramin damo, kun sani da ramin damo yake, wallahi annabi ya ce latabi'ahu al-yusr, wallahi sauƙi sai ya bi shi har cikin ramin nan ya jawo shi. Da haka wannan ya nuna muna dukkanin wasu jarrabawoyi da tsananin rayuwa, idan muka yi haƙuri muka koma ma mahalicinmu, Allah zai kawo mana sauƙi. ‘Yan uwa musulmi, an jarabci waɗanda suke gabaninmu, ba mu kaɗai ba ne muka shiga a cikin wannan jarrabawa. Wata rana annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana shirin fita yaƙi, ana gina ramin da za a yi yaƙi, kowa yunwa ta yi yunwa. Dukkanin sahabbai sai da suka ɗora dutse a cikinsu suka ɗarmi saboda yunwa, ba su da abin da za su ci. Suka zo suka iske annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya buɗe musu, suka gani shi dutse biyu ma yasa, saboda tsananin rashin abincin da za a ci. Annabi ya sha ya shiga gida ya tambaya akwai abinci ko babu abinci, a ce babu, ya ce to bari kawai in wuce da azumi. Wannan ya nuna muna dan kayi imani da Allah ba shi zai sa Allah ba zai hana ma abinci ba. Dan ka ƙi yin imani kuma ba shi zai sa ka samu abinci ba. Ganin dama Ubangiji ne, shi ke da maqalidus samawati wal ard, shi ke da makullin arziki na sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Idan muka yadda shi ke bayarwa, Allah subhanahu wata'ala sai ya bayar da mu, ya ciyar da mu. ‘Yan wa musulmi, Allah ya jarabci Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya shiga cikin tsanani har ya kai lokacin da ‘yan uwanshi suka kaɗa shi a cikin rijiya. A cikin wannan rijiya babu wani mahaluki wanda ya san halin da yake ciki in ba Ubangiji ba. Su kaɗai ne da suka kaɗa shi. A lokacin da suka kaɗa shi yana cikin wannan rijiyar, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mai gudunmuwa. Allah ya sa aka fitar da shi, Allah ya kai shi gidan mulki, gidan mulkin Misra, ya yi rayuwa a can. Duka wannan kissoshin Allah yana nuna mana sayaji Allahu ba'da usrin yusra. Duk yadda tsanani yayi, yadda kuka ga ansa Annabi Yusuf a cikin rijiya, ba wanda ya san yana ciki, abinci babu, Allah ya ciyar da shi, banci ya ciyar da shi, kuma daga baya Allah ya turo waɗanda za su zo su fitar da shi a cikin wannan rijiya. Wannan Allah ya nuna mana sai ya ji Allahu ba'da usrin yusra. Mutuna da annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da aka ɗauki Annabi Ibrahim, sai da aka tara itace, aka yi wuta, aka hasa wuta, ba wanda ke iya zuwa kusa ga wutar saboda tsananin zafinta. Sai da aka koma gefe nesa da wuta, aka yi majaujawa da shi, aka jefa shi a cikin wuta. Amma duk da haka Allah ya aiko mala'iku kala-kala. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji ya san halin da nake ciki. Allah da kai ne ya ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan wuta ta zamanto aminci, ta zamanto AC mai daɗi, gashi cikin wuta, amma Allah ya kawo mai sauƙi, babu maganar jin zafin wuta, sai dai wutan ma ta zama mai sanyi mai daɗi. Sai ya ji Allahu ba da usri yusra. Allah zai kawo sauƙi duk yadda tsanani ya wuya. Abinda yake cutuwar da mu, yake cutar da mu, Abin da yake wahal da mu, mun kasa gane cewa mu ke da Ubangiji, mu koma mu roƙe shi halin da muke ciki ya yayi muna wannan damuwa. Idan muka koma zuciyarmu ta ƙyanƙyashe, muka koma babu abin da muke dibi illa muna jiran ya za a yi gwamnati ta kawo mana sauƙin wannan al'amari, ba za ta iya ba. Domin gwamnatin nan ba ta yi ƙarfin gwamnatin Allah ba. Gwamnatin nan umarni take karɓa daga gwamnatin Allah. Allah ne kaɗai zai sa a ce shugaban ƙasa, Allah ya tilasta shugaban ƙasa ya yi abin da yake so. Allah ne kaɗai yake iya tilasta sanatoci su yi abin da shi Ubangiji yake so. To idan muna da wanda za mu kai ƙara a wajen shi mu gaya mai ga halin da muke ciki, ya tilasta shugabanninmu su hau hanya wadda za ta fidda mu cikin halin da muke ciki, wallahi min babi aula mu koma mishi. Shi yasa wani ku ji ana maganar zanga-zanga, wallahi wannan duk shirme ne, yaran wasan yara ne. Wallahi idan kuka ji al'umma suna magana su fita zanga-zanga, wallahi talauci kuke kira makanku. Domin lokacin da kuka ƙirƙiri zanga-zanga a ƙasa, dukkanin 'yan kasuwa da suke kasuwanci, 'yan iska da 'yan barayi da 'yan shaye-shaye za su koma su ɓalle shagunan mutane su kwashe dukiya. Daga nan gwamnati ba za ta ba ku tallafi ba, ba za a ce an yi zanga-zanga ba, Alhaji wane yana da abinci a shago na sayarwa, yana da kaya na sayarwa, an buɗe an sace, da haka gwamnati ta biya shi kayan da aka sace, ba za a yi haka ba. Don haka ya ku ibadallah, mu koma ma Allah, mu gaya ma Ubangiji, babu wanda ke iya ba mu abin da muke buƙata da kawo mana sauƙin rayuwa in ba Ubangiji ba. Dama ta zo da ya kamata mu yi amfani da ita mu koma ma Ubangiji, shine wata Ramadan da za mu shiga. Wata ne mai albarka, wata ne da Allah yake karɓar tuban bayi. Mu koma mu tuban mu Allah, mu yawaita istighfari da tuba da Allah. Wata ne wanda Allah yake karɓar addu'an masu azumi. Mu koma mu gaya ma Allah, sannan mu sa yaƙini a zuciyarmu, wannan azumi zai fi kowane azumi samun sauƙin rayuwa da jin daɗin azumi fiye da dukkanin sauran. Idan muka yi yaƙini, muka yadda da Ubangiji zai ciyar da mu fiye da dukkanin sauran wasu azumuka da muka yi a baya, Allah zai kawo mana sauƙin rayuwa. Wallahi Ubangiji zai ba mu sauƙin rayuwa, kuma Allah zai ba mu gudunmuwa. Daga cikin kunnan akwai wani bawa, akwai wasu bayi da ke zaune a nan, wallahi da za su ɗaga hannu su gaya ma Ubangiji ga halin da Najeriya take ciki, wallahi yau ba za a kwana ba sai Allah ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Amma duk yadda kuke gani muna ƙasƙantar da kanmu, ba mu yadda da muna da wani Ubangiji wanda babu iri ne gagarbadau ba, sai muka yadda da cewa in ba gwamnati ba mai iya fitar da mu da halin da muke ciki. Gwamnatin kanta in ta gagara sai ta je ta ci bashi. Gwamnatin Ubangiji ba ta buƙatar bashin kowa, ba ta buƙatar tallafin kowa. Don haka ya ku yan uwa musulmi, mu koma ma Allah. Wannan hali da muke ciki Allah ka fitar da mu a ciki ne. Fitina da ta yi yawa Allah ka yaye muna, ya kawo mana kwanciyar hankali a Najeriya. Tsananin rayuwa da muke ciki Allah ka buɗe muna ƙofofin tattalin arziki masu alkhairi. Allah ka ciyar da mu da halaliya, ka nisantar da mu da haramiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'ar mu. Allah muna roƙonka ka ji kan sabo kushewa da tsohuwa ta musulmi. Ya Rabbi muna roƙonka ka samu cika da imani. Shugabanninmu Allah ka shirya muna da su. Allah ka ɗora su akan hanya madaidaiciya, ka ɗora su akan abin da zai sa su yi abin da zai ci gaban wannan ƙasa mai albarka. Ya Rabbi duk wanda bai son ci gaban wannan ƙasa Allah ka shirya da shi, in ba mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka kawar da shi ya Allah. Ya Rabbi duk wanda ke son ya ga bari a yi wani abu na tsadar rayuwa ko wani abu don a yi wato a yi dariya na Muslim Muslim ticket da aka yi, wallahi ko da wasu mu ba su yi Muslim Muslim ticket ba, ya kamata mu gane cewa son aka yi a nuna musuluncin waɗanda suka yi an ce to ga musulmi da musulmi nan sun kasa, da haka Kirista da Kirista su ne ake so a gaya za a yi nan gaba su ke iya mulki a basu, kuma wannan ƙarya ne. Babu wanda yake iyawa sai wanda ya san littafin Allah, sai wanda ya yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.